Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Auren 'yar Hafsat Idris ya ba wa mutane mamaki. Duk shekara sai an ba da labarin mutuwata, in ji Jamila Nagudu. Wani lamari da ya ɗaure wa mutane kai ya kuma cika su da mamaki shine ganin jaruman Kannywood da suka yi cikakkwari a wajen wani biki da ango da amarya duka ba 'yan fim ba ne. Amma 'yan fim mata sun kusa 100 a gurin, tsofaffi da sababbi. Baya ga haka, daukacin wanda suka halatta sun wallafa hotunansu na wurin bikin a shafukansu. Sai dai abin da Mama Dasa ta rubuta yayin da ta wallafa nata hotuna a wurin bikin ya ɗauki hankula matuƙa, inda ta bayyana cewa auren 'yar jaruma Hafsat Idris ake yi, wacce wasu suka fi sani da Hafsat Barauniya. Ta wallafa hotunan da yawa, inda har da wanda ta wallafa tare da auta Hafsan, wato Ramla, gami da rubuta tare da Ramla a wurin bikin auren yayarta Khadija. A wani kuma ta rubuta tare da abokan sana'arta a wajen bikin auren 'yar Hafsat Idris Barauniya. Wanda suke tare da Hafsat ta rubuta tare da Hafsat Idris a wajen bikin 'yarta Khadija Kabir Ishaq. Allah ya ba su zaman lafiya. Kana ta wani tare da ango da amarya, inda ta rubuta tare da ango da amarya a wajen bikin 'yar Hafsat Idris. Allah ya sanya alkhairi. Wannan yasa aka yi mata tambayoyi cikin ɗaurewa kai don sanin shin 'yarta ta cikinta ko kuwa 'yar riƙo ko kuma 'ya ta kara, amma bata ba wa kowa amsa ba. Inda wasu ke mamakin a ce Hafsa ta haifi 'ya mai girman wannan amarya. Inda wasu na cewa 'yan ma za ta girme wa uwar, a cewar su. Kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Haka zalika, ko a lokacin shigowar Hafsan an ji MC Malam Ibrahim Sharukan na kiranta da uwar amarya. Ga dai hotuna da bidiyon da muka samu muku daga gurin bikin.
Izan, Izan. Ini, ini. Eh, eh. Umi. Ina zuwa, ina zuwa. Eh, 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 eh. Ini, ini. Nabi, Nabi.
To da kuma za ta mutu gidan samu.
Wai, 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 wai.
On the highway, to be on the highway. Yeah, the trouble, whatever, highway. No come the wine me. Hey, baka, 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 baka,
Aji aka gama.
Wannan gurin.
An taɓa ki jira na da wakila sai na zo na ɗaukar sa. Tilas ganin mu, tilas barin mu, ƙaunar kicin da ne nisa. Ba batun na fasa ko da ce ba da kaifansa. Tsarin ki daidai ne, ya kama zuciyata ne, na jan kamar mafarki ne, na san ki so
Ya
Ban da damuwa har zan buɗe ɗan idanuna.
Ki tafi da ni me za
Aisha Umaira nan? Aisha Umaira kuke gani? Aisha Umaira kuke gani? Aisha Umaira.
Yaro kan ana ta kare mu.
Ciki na nuna ba ke zo da kwalliyar ku ta kyau ta yi cizo.
To,
Yaro kan wallahi kana shiga bidiyon Aisha Umaira.
Game da Jamila na Gudu kuwa, wannan abin da ya zama ruwan dare na yaɗa labarin ƙarya na mutuwar jarumai shine ƙara faruwa a kanta. Ganin ana ta kiranta don jin gaskiyar lamarin yasa ta fito ta bayyana wa mutane cewa tana raye, inda ta bayyana cewa inda sabo kusan ita duk shekara ake yaɗa wannan labari a kanta. Ta ƙara da cewa babbar damuwa ta kawai taranta mutuwar gaske wasu ɗauka ba da gaske ba ne, ta sauran jan hankali da ta yi ga masu wannan mummunar ɗabi'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum dai suna na Jamila Umar Turaki, wacce aka fi sani da Jamila Umar na Gudu. Na mai farin cikin sanar da masoyana na gida da na ko'ina ma gabaki ɗaya. Ya kamata a ce gaya musu mutuwa na ya riga ya zama musu jiki, ko in ce ya zama musu sabo, tunda duk shekara ina ganin in aka yi shekara ba a faɗi mutuwa na ba, ina ganin abin ya yi wani iri. So ina ganin duk shekara suke yanke min mutuwa. So ku yi haƙuri, lokaci na zuwa. Duk kowane mai rai mamaci ne gabaki ɗayanmu, da ni da ku inda kuke yawan ɗaurawa. Amma alhamdulillahi na ji daɗi da mutuwa kuke sawa ba rashin lafiya ba. To ku daina faɗarwa masoya da gaba, ku daina sa su fargaba. Idan kuna yawan yin hakan, gaskiya akwai wata rana da rana zai zuwa ce mutum Allah ya masa rasuwa, masoya ma su ki yadda, saboda koyaushe an riga an saba da yi mishi haka. Ina neman alfarma da gafara da afuwa a wajen masu yi min wa'innan abubuwa. Da Allah da Annabi, ba lalle sai ka ɗaura wani jarumi ko jaruma ka ce wani abu ya faru da shi kafin YouTube ɗinka zai samu karɓuwa ko kuma za a kalli abubuwan da kake ɗaurawa ba. Mutuwan nan tana kan kowa, kowa na jiran shi. Musamman ma ni koyaushe akan hanya nake, tunda duk shekara sai an ce na mutu. Inda sabo na riga na saba ya zama min jiki, amma ina ba wa masoya na haƙuri da su ƙara haƙuri kar abin ya zama musu fargaba. Ina kira kuma ga masu yin abubuwan da Allah su ɗan rage yi, ko in ce su daina yi, tunda an ce alkhairi ko kuma ka yi shiru. To ni dai wallahi na ma rasa abin da zan ce. Tun shekaran jiya mutane suke ta kira na, suna kiran yan uwa da abokan arziki da yan uwana wanda muke sana'a tare da su. Yau idan da ce Jamila na Gudu ta mutu, kafin wani dan YouTube ya saka ko kuma wani mai neman followers ko mai neman mutane ya saka, ina ganin yan fim ne ya kamata su fara ɗaurawa. Kira na gare ku masoya, duk lokacin da aka ce wani dan fim ya mutu, jarumi ko jaruma, actor ko producer ko crew haka, ku tsaya ku gani. Shi social media baya ƙarya. Duk lokacin da aka ce mutum ya mutu, watakila yan uwansa ne za su fara ɗaurawa, ba wani can ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ku kuma masu sawa, muna roƙon alfarma don Allah da Annabi ku bari lokaci, domin lokaci na jiran kowa. Babu wanda zai zauna ya yi gadin ƙasa, saboda lokacin da aka halicci ƙasan babu kowa a cikinta. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ni ba ku ɓata min rai ba gaskiya, saboda masoya ne ya kamata su gane cewa yanzu abubuwa ya koma Social media kowa ya za a iya samu abin da zai ci yake yi. To alhamdulillahi, na gode wa Allah, ina kuma ƙara godiya. Ni gani a garin Jos. Alhamdulillah, kuma ina cikin ƙoshin lafiya, yanzu ma daga gun aiki na taso. Na gode wa Allah, ina kuma godiya ga masoya da suka dinga kira suna ta'aziyya suna gaisuwa. Amma dai Allah kar gaban ku ya faɗi, kar wata ranar zo yi mutuwan gasken kuma ku ga abin kaman wasa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Na gode.